Shahararren mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawal Gusau ya janye ƙarar da ya shigar akan fitacciyar jaruma Rahama Sadau bayan ta fitar da wani hoto da ya janyo ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a shafinta na yanar gizo. Muhammad Lawal Gusau ya bayyana janye karan ne a cikin wata takardar da ya aike wa shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, inda ya ce hakan ya biyo bayan matsayar da manyan malamai suka ɗauka ne dangane da lamarin. Hakan kuma Lawal Gusau ya aikawa takardar zuwa ga manyan malamai waɗanda suka haɗa da limamin masallacin Sultan Bello Sheikh Khalid Usman da masallacin Almanar Sheikh Muhammad Tukur Adam Abdullahi da na masallacin Dahiru Bauchi Sheikh Abdullahi Hashim Bindawa da kuma Sheikh Haliru Maraya. Muhammad Lawal Gusau ya ce ya janye karan ne sakamakon fahimtar da aka samu da kuma nadamar da jaruman ta yi, inda ta sha albashin cewa hakan ba zai ƙara faruwa ba da izinin Allah. Malaman addini sun bayyana muhimmancin ba Rahama Sadau uzuri, musamman ganin yadda ta nuna damuwarta da kuma nadamar abin da ta aikata. Lawal Gusau ya wallafa takardar janye karan a shafinsa na Twitter, inda yana cewa buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya kan korafin maganganun ƙasƙanci da kuma kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga wata Rahama Sadau, janye ƙorafi. Dangane da wasiƙar koke nata ranar 3 ga watan Nuwamba na 2020 mai lakabi namba CP 7000 bisa IGP Secretary bisa Abuja bisa volume 508 bisa 313, wanda aka karɓa a ofishin kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ranar 4 ga watan Nuwamba na 2020. Ina so in sanar muku cewa sanadiyar zaman da muka yi a jiya 17 ga watan Nuwamba na 2020, ni Lawal Muhammad Gusau mun zauna fuska da fuska da ita Rahama Sadau da iyayenta da manya-manyan malamai, inda malaman a ƙarƙashin hukumar kula da harkokin addinin Musulunci a madadin al'ummar musulmai aka cimma matsayi an janye karan bisa ga matuƙar nadaman da Rahama Sadau ta nuna, duba da kartun da aka goya a baya don ƙarin bayani. A dalilin haka, a madadin al'ummar musulmai na janye kara a sanadiyar matsayar da manyan malamai suka cimma. Wannan ɓatanci ya zo ne a dalilin hoton da ta saka a kafafen sada zumunta ya sa wani tsinanne ya yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya kara shirya mu baki ɗaya. Lawal Muhammad Gusau, a madadin al'ummar musulmai masu son zaman lafiya.